Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Shalilan Baba na marubuciya Amna El Yakub, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Washe gari Mami ta kira Mami akan kayan lefen yara. Ta ce, "Hajiya Hafsat, yayi kike ganin za a tsara kayan nasu?" Mami ta ce, "Hajiya, ai ke ce babba, duk yanda kika ce, yara ai duk naki ne." Mami ta ji daɗin furucin Hajiya Hafsa. Ta ce, "To ni da cewa ne Hanifa su tafi da Jidda da Hanif, sai su siyo abin da take so da kanta. Ita kuma Safa sai su wuce da Amir da Afra." Mami ta ce, "Iyakan ma yayi, babu damuwa. Abin da ba su siyo ba sai a yi odarsa." Mami ta ce, "To shikenan, wannan dai duk maganar mu ce. Ba mu san yaya su Alhajin za su ce ba. Duk da dai yanda kuka yanke ke da Alhaji Tahir ɗin naji. Ni ma nan idan Alhaji ya dawo sai na faɗa masa na ji yanda zai ce." Da haka suka yi sallama. Da yamma yana dawowa daga wajen aiki, ya wanka, ya shirya cikin ƙananun kaya. Meeting suka gama, ya gaji sosai. Key ɗin motarsa ya ɗauka, ko abinci bai ci ba, yi wa Momi sallama ya tafi gidan Hajiya Hafsat. Ya rasa gane maganar wa zai yarda da ita a cikinsu. Ita Afra ranar da suka zo ta ce za ta yi mata magana ta buɗe wayar. Ita Mami jiya ta ce da sun dawo za ta sa ta ta kira shi. Yana tunanin akwai abin da Mami take ɓoye masa. To gara ya je wajen ta kai tsaye ya ji dalilin wannan shariyar. Ya fi sauƙi. Yau kam in ta kama ko kwana ne sai ya yi a gidan Mami, amma ba zai taho ba sai ya ganta. Yana zuwa ko ya fakin ya shiga falon. Mami na zaune, cikin ranta ta ce, "Yau na ga Idi." Ta ce, "Sannu da zuwa Hanif, bari na kawo ma ruwa." Ta shige kicin tana tunanin irin dabarar da za ta yi mishi yau. Yana ganin shigar kicin ya tashi ya ya shige ɗakin sa Afra. Suna zaune suna karatu ita da Afra, sai ganinsa suka yi ya shigo ɗakin da sallama. Afra ta ce, "Ya ina yini?" Ya kalle ta ya ce, "Lafiya ƙanwata." Mami na fitowa daga kicin hannunta ɗauke da ruwa. Ta ga wayan babu kowa a falon. Ta tsaya tana, to ina yaron nan ya tafi daga shigar ta kicin? A daidai lokacin Afra ta fito daga ɗakin nasu don ba su waje. Mami ta ce, "Ke, ko kin ga Hanif a nan yanzu?" Afra ta ce, "Yaya Hanif ai ya shiga ɗakin mu." "Ɗakin ku?" Afra ta ce, "I Mami, me ya faru?" Ruwan hannunta ta ajiye ta nufi hanyar ɗakin. Afra ta riƙe ta, "Mami, ina zaki?" Kallon ta ce, "Afra, zaki sake ni ko kuwa?" Afra ta ce, "Habba Mami, dan Allah kar ki shiga." "Ba za ki sake ni ba ko Afra?" "To yanzu Mami, in kin shiga me zaki yi? Haba Mami, yaya Hanif ne fa, dan Allah ki zauna." Zama ta akan kujera ta ce, "To Afra, bari na zauna na ga da idon da zai fito ya kalle ni. Uwa tana zaune ka shige ɗakin ‘yarta? Mami, ai shi ma ɗanki ne, duk ɗaya suke a wajenki." Mami dai bata ce komai ba. Sai da ya ƙare mata kallo yana tsaye, uniform ne a jikinta, da alama daga school ta dawo. Kanta babu ɗan kwali amma akwai kitso manya, sai littattafai da suke gabanta. Ita kanta ta ji kunyar ganinsa saboda ta san ta yi mishi laifi. But mazan ne sai ka ɗan gwara su wani lokacin za a daidaita, duk da kana son su, hakan ba zai sa ka zaƙe ba. Da sauri ta ja ɗan kwalinta ta rufe kanta ta ce, "Uncle, sannu da zuwa." Ajiyar zuciya ya sauke, ya tako ya zo har gaban gadon ya zauna daga gefe. Ya zuba mata ido. Kallonsa ta sake yi ta ce, "Uncle, ina yini? Me yasa kike son kashe ni ne?" "Uncle, kisa? Yes, gashi kin hana ni ganin ki, kin kashe waya ba kya nema na, ke ko a jikinki ko? Jiya mun zo kun fita, kuma da kuka dawo ki neme ni ba. Kuma sai da na ce zan jira ki, Mami ta ce ba ku daɗe da fita ba." Shiru ta yi tana tunani, unguwa kuma ita dai ta san suna gida, to maybe Mami ce ta faɗa masa haka. Kanta ta sunkuyar ƙasa ta ce, "Ka yi haƙuri." Bai ce mata komai bai tashi daga inda yake ya dawo gabanta ya tsuguna daga ƙasan gadon, hannayensa duka biyu suna zuba akan gadon. Ya ƙasa da murya ya ce, "Ba haƙuri zaki bani ba, ni ba ki min laifi ba, kuma na san ba za ki min ba insha Allahu. Kawai ni dai ki buɗe wayarki. Rashin jin muryarki zai haddasa min damuwa fa. Yanzu ma kin san duk na kasa aiki a ofis, duk kin bi kin susuta ni. Kin shiga cikin zuciyata kin zauna Hanifa, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba." Wata irin kunya ce ta kama ta, wai yau Hanif ne a tsugune a gabanta yana faɗa mata wannan kalaman. Ta sa hannu ta rufe idonta sannan ta ce, "Kai uncle, please, ni dai ka tashi." Dogayen yatsun hannunta ya kalla, a hankali ya saka hannu ya jaye su daga fuskarta. Ya riƙe hannun cikin nasa sannan ya tashi ya zauna dab da ita.
Ya kalli takardun gabanta ya ce, "Me yasa kika yi min wannan abubuwan?" "Uncle, karatu ne yasa, ka yi haƙuri." Sai da ya ɗan murza hannunta sannan cikin sigar raɗa ya ce, "To za ki buɗe wayarki?" Wani iri take ji a jikinta, da zai gane da ya sakar mata hannu. A hankali ta ce, "I, kin yi alkawari?" "Na yi, uncle." Littafi ɗaya ya ja gabansa, still hannunsu na sarƙe da na juna. Ya kalle ta, "Kina gane karatun?" Ta gyaɗa masa kai, "Ina ganewa. Abinda ban gane ba Afra tana min bayani. Yanzu ma ita ce take sake yi min bayanin." "Ok, in ci gaba da yi miki?" Ta ce, "I." Sannan ta fara zare hannunta daga nashi. Yana jin abin da take, ya sake riƙe hannun nata. Shi ya fi son hannun nasu ya zauna a haka. Karatun ya fara yi mata, yana yi yana kallon fuskarta. Kanta a sunkuye ta kasa kallonsa, shi kuwa duk bayanin da zai mata idonsa a kanta yake. Ba su yi da yawa ba ta ɗauke littafin ta ce, "Uncle, ya isa." Ta yi hakan ne don ta ƙwace hannunta, ta ga alama ba zai gane irin yanayin da take ciki ba. Kallon ta ya saki murmushi ya ce, "To ni bai ishe ni ba. Kin ji ko da zaki wani ɗauke littafin ki ce ya ishe ki." Gane yanayin da take ciki ne yasa ya saki hannun nata. Ya ɗauko littafin ya fara mata karatun sosai yanda za ta gane. Cikin ranta ta ce, dama da niyya ɗazu ya hakan kenan. Mami a falo ta ji shiru ta ce, "Afra, baki da hankali, ke yarinya ce. Bari ki gana dubo yaran nan." Afra na chatting a wayarta ta girgiza kanta kawai ba tare da ta ce komai ba. Mami na zuwa ta gansa a zaune a gado, ga littafi a tsakaninsu yana yi mata karatu. Ta ce, "A'a Hanif, ashe karatu kuke." Sai da ya ɗan sosa kansa sannan ya ce, "Wallahi mami, ina taya ta ne." Har cikin ranta ta ji daɗi, haka kuma lokaci ɗaya ta saki siririyar ajiyar zuciya. Ta ce, "To idan kun gama Hanif, ka bar ta ta zo ta ci abinci ko?" Da to mami suka amsa mata, sannan ta juya ta fita, bata zauna a falon ba ta wuce ɗakinta. Afra ta bi ta da kallo tana dariya. Sai wajen 5 da wani abun suka gama karatun. Ta gane sosai yanda bata yi zato ba. Tashi ce ta ajiye littafin ya bi bayanta da kallo. Ita kuwa bata ma san yana yi ba, ajiyewa ta ce, "Mu je uncle na zuba ma abinci." Da limsassun idonsa ya kalle ta, "Sai dai ki yi min kunun gyaɗa idan kin iya." "La uncle, na iya mana." "A'a fa, kada ki je ki ƙone. Mami ta kama ni da laifi." Murmushi ta masa ta ce, "Bari in je in yi maka." Ta yi gaba. Da sauri ya sa hannu ya riƙo nata sannan ya ce, "Mu je." Ta kalle shi, "Uncle, a gidan mami fa muke." Sai da ya dafe kansa sannan ya saki hannun ya ce, "Sorry, mu je." Falo suka fito, shi ya zauna yana canza channel ɗin kallo zuwa labarai. Ita kuma ta ja Afra suka shiga kicin. Suna aikinsu suna hira. Afra ta ce, "Ni kam yaya Hanif soyayyarsa tana burge ni. Babu ruwansa da wani ɓoye-ɓoye. Kin san mami fa ni na hana ta shiga ɗazu. Wallahi cewa ta sai ta shiga." Shalele ta ce, "Mami kenan. Ai gara ta zo ta sani ko yankewa ‘yarta kai zai yi." Dukan suka yi dariya har suka kammala sannan suka kawo masa. Har ƙasa ta tsuguna ta zuba mishi. Ta kalle shi, "To uncle, gashi." "Ba za ki bani ba?" Murmushi ce ta tashi ta bar wajen. Afra na kallon sa daga gefe, ko me ya ce mata, shi dai komai nasa a hankali cikin sigar raɗa. In ba kana kusa da shi ba, ba lalle ba ne ka ji me yake cewa. Cikin nutsuwa yake shan abunsa. Sai ya ji kamar Baba Hanne ce ta yi. Bai san renon baban ba ce. Shi yana gefe yana shan kunun shi yana kallo. Ita kuma da Afra suna gefe zaune. Har aka kira sallan magariba ya je ya sallah ya dawo. Ya kalli Afra ya ce, "Kanwata, ku shirya mana mu je ku raka ni unguwa." Afra dama zaman ya ishe ta, kullum mutum yana gida baya yawo. Ta ce, "To yaya." Suka yi ɗaki suka shirya cikin sauri. Ɗakin mami suka je suka yi mata sallama suka fice. Afra na baya su kuma suna gaba. Har ya kai su wajen shan askirim suka sha, ya lodo musu wani. Yana ganin su sai murna suke. Shi dai kawai kallon su yake. Yarinta ma tana da daɗi. Daga zuwa wannan wajen shine abun murna. Su dai yara kullum ba sa gajiya da abu. In ba haka ba jiya jiyan nan fa suka zo. Daga nan suka wuce ya siya musu shawarma da su boga sannan suka tafi gida. A harabar gidan ya tsaya. Afra ta kwashe musu kayan ta cikin gida, shi kuma ya dube ta ya ce, "Kada fa ki manta ki buɗe wayarki." Sai da ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta ce, "To uncle, insha Allah, sai da safe." "No, ba wani sai da safe. Ki faɗa min maganar da zan ji daɗi sannan na tafi." Cikin shagwaɓa ta ce, "To uncle, me zan ce?" Wani irin yanayi ya shiga sakamakon wannan shagwaɓar da ta yi mishi, har bai san lokacin Da ya kwantar da kansa a jikin kujerar ba. Ya ce, "Ko me kika ce daidai ne." Shiru ta can ta ce masa, "I love you, uncle." Ya ce, "To shikenan, na gode." Da gudu ta buɗe ita ma ta fice daga motar, wai ita kunya. Washe gari ta kama weekend, mami ta kira da Bilal ya zo har gida, suka ɗunguma gaba ɗayan suka tafi Kuje. Suna tafiya a hanya suna hira, abin gwanin burgewa. Mami da Shalele da Afra a baya, sai Audu da ke cinyar mami. Shi kuma da Bilal suna gaba shi da Amir. Ba su tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan Shalele. Ta kalli gidan, a duk lokacin da ta zo Kuje babu mutumin da yake faɗo mata irin baba. Rayuwar fa kenan, har an zo an yi an tafi. Suna fitowa suka ga gidan a kulle. Ba su tsaya ba suka shiga gidan Baba Malam Yahaya. Inna Sabuwa tana tsaka gida tana aiki. Sai ganin Shalele ta da gudu ta je ta rarumi Shalele ta rungume ta. "Wai kuwa ke nake gani, Shalelan baba?" Shalele ta yi murmushi ta ce, "Ni ce, Inna." Inna ta bi su mami da kallo ta ce, "Wannan ai Hajiya ce da kuka zo kwanaki ko? Sannun ku da zuwa." Ta shimfiɗa musu tabarma suka zazzauna aka sake gaisawa, sannan ta ce, "Gashi kun zo, malam baya nan. Ya tafi kewaya. Amma bari a tura yaro ya kira shi." Nan da nan ta tura ɗanta ya tafi kiran Baba Malam. Shalele ta ce, "Inna Sabuwa, baki gane wannan ba ne?" Ta nuna mata Aududu. Inna Sabuwa ta kalle shi ta yi shiru. Shalele ta yi dariya ta ce, "Inna, Aududu ne fa." "La, wai Aududu ne ya girma haka? Ke ki ga yaro ya yi bulbul. Ya yi wani jajir da shi." Duk sai da ta ba su mami dariya. Ta ce, "Hajiya, ai ba abin dariya ba ne. Yaro duk ya sauya kamanni." Ta tashi ta fice, sai ga ta ta dawo da ruwa fiye wata mai sanyi. Dukkaninsu kuwa suka sha aka ci gaba da hira. Malam Yahaya na zuwa ya ce, "A'a, ki ce yau Shalelan baba ce da kanta." Mami ta ce, "Kuma wai dama haka kuke faɗa mata Shalele?" Baba Malam ya ce, "Ai Hajiya, kowa ma a nan garin Shalelan baba yake ce mata. Sai dai 'yan makaranta ne suke kiranta da Hanifa. Amma kin ga Malam Sirajo, tunda nake da shi zai yi wahala ki ji ya kira ta da Hanifa. Sai dai ya ce Shalele na ko Shalelan baba." Lokaci ɗaya ƙwalla ta shigo idonta ta ce, "Haka ne kan, Baba Malam. Ni tunda nake da baba ban taɓa ji ya kira na sunana ba sai ranar da zai rasu." Tana faɗar haka ta fashe da kuka. Gaba ɗayansu jikinsu ya yi sanyi, barin ma Bilal da a gabansa aka yi komai. Shi kansa ya ji mutuwar mutumin. Suna wannan halin shi yasa a lokacin ya yi mamakin ina Shalele ta samu wannan kuɗin aikin da aka yi wa babanta. Ya ga a lokacin yana faɗa babu ko ɗar ta ce za ta je ta biya. Ashe shi kuma wannan ta dalilin Hanif ta samu. Dama can Allah ya riga da ya tsara komai. Shi yasa ya aiko mata shi a lokacin da ya dace, kuma aka yi sa'a ya taimake su akan kuɗin. Allah ya ji kan Malam Sirajo. Baba Malam ya share ƙwallonsa ya ce, "Na je wajen liman na yi masa magana akan gidanku da kuma gonakin Malam Sirajo. Akwai gonakinsa na shinkafa guda biyu, sai wata gonar da yake shuka ayaba, da kuma wasu guda biyu da yake shuka kayan gwari a ciki. Sai kuma fili guda ɗaya, sai kuma 'yan kuɗaɗensa da suke wajena gaba ɗayansu. An sanar a gari idan akwai wanda yake bin sa bashi to ya zo ya same ni ya yi min bayanin komai. To alhamdulillahi babu kowa, ko mutum ɗaya babu. Sai kuma amfanin gonarsa ya fito an cire, na kai shi kasuwa an siyar. Shi kuma duka kuɗin yana nan a ajiye. Liman ya ce na bar takardun a hannuna, idan kika zo sai a haɗa da kuɗin a raba muku ke da ɗan uwanki Aududu." Yin wannan bayanin na Baba Malam Yahaya ya saka ta kuka sosai. Shi kansa Baba Malam ɗin sai da ya hawaye. Afra kam tuni ta kasa tsaida hawayenta. Kai, Allah ya ƙara wa iyayenmu lafiya da nisan kwana. Ta tausaya wa Shalele, hakika ta ga rayuwa. Ita ɗin abar tausayi ce. Mami ce ta yi ƙarfin halin yin magana. Ta ce, "Ai Baba Malam, ba za a yi haka ba, har gobe kai uba ne a wajen Hanifa, kun yi zama na amana a tsakaninku, babu maganar raba-raba a nan. Hanifa dai mace ce, kuma duk daren daɗewa a gidan wani zata, kuma abu ne da yake a bayyane. Duka dukiyar za a raba gida uku. Shi Abdallah ya ɗauki kaso biyu, ita kuma ta ɗauki ɗaya, kamar yadda Ubangiji ya faɗa a cikin Ƙur'ani. Saboda haka ka ci gaba da amfani da gonakin nasa har Allah ya raya Abdallah, sai ya riƙe musu gaba ɗaya shi da ‘yar uwarsa. Duk da ta fiye shekaru, shi namiji ne, zuwa gaba shi ne zai jagoranci rayuwarta. Ba ta da kamarsa.
Maganar kuɗi kuma ka sa a yi bohol da shi da makaranta ko kuma a yi masallaci al'umma Annabi su rinƙa sallah ana ɗiban ruwa. Ladan kuma Allah ya kai kabarin Malam Sirajo. Gaba ɗayan suka amsa da amin. Baba Malam ya ce Hajiya ai kuɗin yana da yawa. Ta ce kar ka damu Malam Yaya, ka sa a yi bohol ɗin kawai. Ya ce to shi kenan Hajiya. Daga gobe zan nemo ma'aikata a yi famfuna da bohol da makarantu da masallatai gaba ɗaya. Sauran kuma sai a yi masa sadaka. Shekaran jiya Sha'aban mai kai ki makaranta ko ya zo ya kawo min mashin ɗinki, na ce masa ya aje sai kin zo sai ya dawo. Dariya ce ta ce kawai ka ce na bar masa Baba Malam. Ya ce to za a faɗa masa. Malam Yaya ‘yarka fa zuwa muka yi mu sanar da kai. An sa rana. Ya ce a waye angon? Ya nuna Amir ya ce ko shi ne? Ta ce a'a ba shi ba ne. Wani ɗan uwanmu ne shi ma nan da kwana 38 za a yi insha Allahu. Alhamdulillah Hajiya, ai wannan babban albishir ne, Allah ya kai mu lokacin. Ya kalli da Bilal ya ce to likita ya za ta yi aure shi kuma baban sai yaushe? Bilal ya ce za a yi insha Allahu. Mami ta ce to idan Allah ya kai mu an gama biki lafiya sai ka sa ran zuwa umara kai da Hajiya Sabuwa. Ayin na Sabuwa na jin haka ta saki buɗa, dukan sai da suka yi dariya sosai. Haka suka yi ta zuba mami godiya, daga nan ta ce su je wajen Marka a kai mata ɗanta ta gan shi. Bawa malam da ya musu jagora suka je har gidan. A halin da suka ganta sun tausaya mata, tana kuka ta nemi yafiyar Shalele. Ta ce babu komai inda na yafe miki. Aka ba ta aududu sai dai kuma babu idon ganin shi. Da kanta ta sake roƙar sa alfarma su riƙe mata shi, kada su duba abin da ta yi musu, su duba halin ubansa Malam Siraja kawai. Haka suka bar gidan cikin sanyin jiki. Gaskiya dan adam ba a bakin komai yake ba. A nan garin Kuje suka wuni sannan suka tafi gida yamma lis. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.